ينعى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بن تبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewa sai ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙo Allah Ta'ala ya saya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gaba mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙo Allah Ta'ala, marubuci wannan littafi, Allah ya masa kuma da rahama da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ma'ida. Cikin iyawar Allah Ta'ala, cikin wannan sura mai albarka, mun aji aya ta 67. A yau muna 13 ga watan 2, 2025, wanda daidai ne 13 ga watan Sha'aban 1446. Muna zama na 137 a wannan sura, zama na 14. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 168. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kira ga Yahudawa, yana umurtar ma'aikinsa ya gaya musu Yahudawa ba su akan komai na Allah, ba su tare da Allah, ba su tare da shari'ar Allah, ba su tare da tsarin Allah, matuƙar ba su tsayar da Attaura da Injila ba da littafin Allah kamar yadda Allah ya ɗora musu shiya. Kenan kowane da'awarka cewa na Allah kake, ahalus sunna kake, ba shi ne makasudi ba. Ka yi riko da sunnar kamar yadda mai sunna ya karantar, ka Ka karanci Qur'anin Allah, ka yi aiki da shi kamar yadda wanda aka sauka suwa Qur'anin ya umarta ya aikata. Don haka Allah yake kore zaman Yahudawa a cikin nagari sai sun ƙara wannan riko da wannan littafin Allah. Allah ce kulka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi Yahudu da Nasara, lastum ala shay'in, ba ku bisa komai na shari'a, ba ku tare da ita kuma ba ku nuhe ta ba, hatta tuqimu tawrata wal injila, sai face sai da ku tsaye da attaura da injila kuka yi aiki da suwa bisa ga yadda Allah ya umurta. To in ku yi wannan, wa ma unzila ilaykum, kuka yi aiki da abin da an ka sauka sa muku min rabbikum, daga ubangijinku, shine Qur'anin Allah. Domin da awar injila da attaura a wajen tauhidi duka da wasu ɗaya, shari'o'i ne da wasu tsare-tsare da Allah ya caccanza daga wannan zuwa wannan. Wanda ya imani da attaura da gaskiya da injila da gaskiya baya shakku, baya musu, baya gardama da ƙur'ani, domin duk abu ɗaya ne. Allah ce wala yazidanna kathiran minhum, za ya daɗa ma mafi yawa daga cikinsu ma unzila ilayka, abin da an ka saka suwa ma min rabbika, daga ubangijinka, shine Qur'ani. To yana daɗa waɗansu su ɗugo yanan wuce wuri wa kufarin da kafirce mu Allah. Tunda Qur'ani ba a saukar da shi ga wanda suke so ba, ba a wa ɗan ƙabilarsu ba, ba a ba ɗan gidansu ba, to wannan Qur'ani madadin ya daɗa su shari'a sai ya daɗa su wuce wuri ga Allah da kuma kafirce mu Allah. Allah ce abinda zai faru ga Yahudawa da dukkan wani da ya butulce mu Qur'ani, fala ta asa, kada ya dame ka, alal qaumin kafiri, daga mutanen da aka kafirai. Dukkan abin da zai faruwa gare su, kada Allah kada ya taɓa rayuwarka. Allah ta'ala ka shirya da mu. Ai kul li ahli kitabi, ka gaya mu ahli kitabi, munadiyan ala dalalihim, kana kiransu akan bata da suke akan ta, mu'allinan bi budlanihim, kuma kana mai sanarwa da sanar da suke wa aiki da suke barna ne. Lastum ala shay'in min umuri diniya, ba kuma su komi na al'amuran addini. Fa innakum la bil qur'ani wa bi muhammadin amantum, matuƙar ba ku yi imani da qur'ani da ba annabi Muhammad ba, wala bi nabiyyikum wa kitabikum sadaqatum, matuƙar ba ku gasganta da annabin kuma da littafin da aka kawo muku ba, wala bi haqqin tamassakatum, matuƙar ba ku riko da gaskiya ba, wala ala asl atamumtum, in dai ba ku riko da asali ba da kuka dogara da shi ba. Menene zai sa ku gane cewa kun yi riko da asali? Hatta tuqimu tawrata wal injil taj'aluhu ma, sai kun saka taura da injila, qa'imina bil imani bihima, kuna ma hutsai da imani da su, wata ba'ihima da biyarsu, wa tamassaku bi kulli ma yad'una ilayhi, kuma kuna rikon da dukkan abin suke kira akai ne, wa tuqimu ma unzila ilaykum min rabbikum, kuma kuka tsayu da abin da aka saka suwa daga ubangijinku, shine Qur'ani, allazi rabbaku, ubangijin da ya rena ku daga babu, wa an'amu alaikum, ya ni'imta ku ni'imomi ta tara, waja'ala ajal in'amihi inzalul kutubi, ya sanya daga cikin ajallul in'amihi, mafi girman ni'imar Allah da yawa bayu, saukar da littafansa alaikum, zuwa gare ku. Duk wata ni'ima da aka bawa idan bai da ima gane addini tsiyata, babu ni'ima ta kai wannan littafin Allah. Fal wajibin alaikum, abinda ku a wajibi gare ku, an tuqaddimu bi shukrillah, ku gabatar da godiya ga Allah, wal talzimu ahkamahu, ahkamallahi, ku lizinci dokoki da shari'a da tsare-tsaren ubangiji Allah, wa tuqimu bima hamaltum min amanatikum Allah wa ahdihi, kuma ku lizimci abinda kuka ɗauka na amanar Allah da kuka ɗauka da alƙawalin Allah. Allah ce wale zai danna kasiran minhum, da yawa daga cikinsu yana daɗa musu ma unzila ilayka, abin da suka so maka shine wannan Qur'ani, min rabbika, da zaka yana ƙara musu duguyanan wuce wuri wa kufarin da kafirce mu Allah. Fala ta asa, kada ka samu damuwa, alal qawmil kafirin, ga mutanen da aka kafirai. Allah ta'ala ka shirya da muwa. Allah ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tabbatawa ita shari'a Allah tana ga riko ga littafin Allah, ba tana akan wata kabila ba ko da'awa. Da'awa ba ita ce shari'a ba. Zaman ka na ni shiryayye nake ba shine ka nan shiryayye ba, sai ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Kuma Allah bai ɗebe shari'a ko ɓata ba ga ƙabilar wasu wane ya ajita ba. Wanda dukan riko da shari'a shine wanda an na Allah, kuma ya kwantar da hankalinsa a duniyarsa da ƙiyamarsa, baya da fargaba da tsoro da tashi hankali. Allah ka samu cikin su. Allah ce innal ladhina amanu wa suka yi imani, wal ladhina hadu, da masu imanin na kowace ƙabilar duniya suka yi imani, da Yahudawa in suka dawo suka yi imani. Yahudawa su ne mabiyan Annabi Musa, an kira su Yahudawa daga kakansu Yahuza. Wasu suka ce a ita kalmar Yahuza ne sai aka shahid zalim, amma asalinsu Yahuza daga Yahuza ne. Wasu suka ce a kalmar Yahuda daga haɗa ne, haɗa Yahudu, da suka bauta wa ɗan maraki suka dawo. Wasabi'un, da sabi'awa su ne waɗanda ke bautar mala'iku. Daga saba'ina shi wanda abin nan shi jika na ga Annabi Adamu alaihi salam, shi aka jinginawa ga wannan. Wannan nasara da nasara mabiyan Annabi Isa alaihi salam, an ce musu nasara na saboda sun ce su ne mataimaka Annabi Isa alaihi salam. To waɗannan gargen al'umma guda uku ko huɗu, tun daga masu imanin da Yahudawa da abin nan da Sabi'awa da kuma Nasara, man amana billahi, dukkan wanda ya imani da Allah, imani managarci magasganci da gaskiya ba shakka, ya yarda da Allah Ubangijin shi ne mafalacin shi ne kuma shi ne wacancanci abauta ma, ya cika dukkan rukunin imani da ayyuka da imani, wa yawmil akhir, ya yi imani da rana na ƙarshe, yinin da zai faru da gabar kabar wannan gida na duniya ka mutu, da abin da zai faru daga bayan mutuwa har za ta shiga aljanna ko wuta. Wa amila salihan, kuma ya aiki nagari. Kajiya ba kai aiki da yawa ba, kullum Allah na kawo mana sifa aiki, bai kawo mana aiki kasira, sai ce amalin salihan, aiki nagari, domin aiki nagari shine Allah karɓa. Suka ce innamal a'malu binniyat, ai innamal a'malu maqbula wa marduda binniyya. Aiki ana karɓar su ko ai watsi da suwa saboda mi niyya. Innamal a'malu salihatun wa batilatun binniyya. Ayyuka suna zama nagari, Allah ya ba da lada, wa batilatun ko batattu, Allah ya kona mai ita binniyya. Don haka sai aiki ya zan nagari. Allah ka ba mu iko aiki nagari. Suka ce shi kuma aiki nagari mun sha faɗa, ko bayan Allah ya ce ka yi aiki to a samu karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga aikin nan. Dukkan mai aikin da ba annabi ya koya ba yana aikin baban giwa ne, aikin banza yake. Aiki amadu salih shine wanda manzon Allah ya koyar. Da zarar kana aiki aka tambaye ka wa ya saka kowa ga wa ka gani, kace haka kaga malam wane yayi ko kuma ni ga ya dace, to wannan kana tsubalara ne, wallahi zaka sha kashi inda Allah. Mala'ikun Allah za su dankara ma kashi, dan Allah bai aika kowa ba ba manzon Allah ba. Ba wanda a mizanin sikelin awo ga ayyukan bayu aiki na gari ne ko ɓatacce ne sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyu shine kuma husnul niyya, kai aiki da kyakkyawan niyya, kai don Allah. Allah ka ba mu ikon su. To waye suka cika wayannan sharuɗa a kowace irin yankin al'umma suka ko kabila, Allah ce a gaya musu la khawfun alaihim, ba su da tsoro ga inda suka fuskanta a lahira. Allah ya musu tanadi na musamman wanda ba ya yankewa, ba fargaba, ba bakin ciki, ba damuwa. Kada ka ji tsoro inda za kana, wala hum yahzanun, kada su bai bakin ciki kuma ga abin suka bari a nan gidan duniya. Komi suka bari Allah zai tsaya musu. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari anna ahlul kitab, an ahlul kitabi ga ahlul kitabi min ahlul qur'ani, daga masu riko da qur'ani wa taurata wal injila, na at-taura da injila, wa anna sa'adatu, cewa arzikin su wa najatuhum, da rabonsu babban rabo, fi dariqil wahid, duka hanya guda ne, wal asl wahid, kuma asali ɗaya ne, wa huwa imanu billahi wa yawmil akhir. Kowa kaga ya shiga aljanna na kowace kabila yake, ya shigo imani da Allah da imani da ranar ƙarshe, wa amal salihan, da aiki da gari. Don haka fa man amana minhum billahi wa yawmil akhir, dukkan wanda kabila da kake duniya kai imani da Allah da ranar ƙarshe, wa amila salihan, kai aiki na gari, falahu najatun, yana da samun babban tsira daga shiga wuta. Kuma wala khawfun alaihim, ba su da tsoro bima yastaqbilunahu, ga inda za su fuskanta, min umuril makhufa, na al'amurra masu tsoro na kiyama, su banda suwa. Wala hum yahzanun, kun ba su da ba hukumul mazkur. Wannan hukunci da aka ambata ga mai imani cewa ba ya da tsoro kuma ba ya da bakin ciki, malla ce shimilu sa'ir azmana, ya gama kowane zamani, ba wai ya tsaya a lokacin manzon Allah ba, har yau kai imani nagari kuma kai aiki nagari, ba ka da tsoro da fargaba a wajen Ubangiji Allah. Allah ka ba mu aminci a wajenka. Allah ya ce:
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Ubangiji baraka ta'ala sake mai da mu ga bayyana mana mummunan ɗabi'un Yahudawa a wajen faɗa da gaskiya da ƙin gaskiya da ta'addancinsu a duniya. Allah ce: laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, mun damƙi, mun yi kulla alƙawali mai ƙaƙƙarfa tsakanin Ubangiji da bani Isra'ila na bautar Allah shi kaɗai, na biyar manzon da Allah ya aiko kowa shi. Wa arsalna ilaihim rusula, mun aika ma bani Isra'ila manzanni da yawa, amma abinda suke wa kowane manzon da aka aika musu, kullama ja'ahum rasulun min bima la tahawa anfusuhum, duk yayin da manzo ya zo musu da abin da bai dace da san ransu ba, fariqan kallabu, wani ɓangare daga cikin su karta da manzon su ce ƙarya ne, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, dan me bai dace ga san ransu ba. Wa fariqan yaqtulun, wani ɓangare ko kisa suka wa annabawan Allah, saboda ya zo musu da abin da ba huso bai dace da ransu ba. Shina daga cikin mummunan halayensu. Ai laqad akhadna mithaqa bani Isra'il, mun damƙi alƙawali, mun yi alƙawali bani Isra'ila, ahaduhum saqil, mun gulla alƙawali ƙarfa, bil imani billahi, da imani da Allah, wal qiyam bi wajibatihi, da tsayuwa da abin da duk wajiban imani, allati taqaddama kalamu anha, wadda bayani akan imani ya gabato. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila, Allah ya gana bana yake cewa Allah ya riƙe alƙawali da bani Isra'ila, wa ba'athna minhu 12 naqiba, mun aika mutum 12 su je su binciki a garin da aka ce su je yaƙi, da suka dawo an kwashe lahiya, duk sun yaƙi da wannan alƙawali. Mun karanta ila akhir ta zuwa ƙarshen ayoyi. Wa arsalna ilaihim rusula, mun aika musu manzanni, yatawaluna alaihim bid-da'wa, manzanni na bibiyar juna, wannan ya ɗaga wani ya zo, haka aka bi bani Isra'ila. Wa yata'ahadunahum bil irshad, kuma suna yi musu alƙawali da shiryar da suwa akan tafarkin Allah. Walakin na zalika, amma duk wannan lam yajma'a fihim wa lam yufidu, Bai jaye hankalin Bani Isra'ila suka tsira ba, kuma bai fa'ida ba dukkan ni'imar da aka bari ta manzanni. Kullama ja'ahum rasulun, duk yayin da manzo ya zo musu, bima la tahawa anfusuhum, abin da bai dace da son ransu ba, min alhaqi, na gaskiya, aikin su kazzabuhu, su karyatar da wannan annabin, wa anaduhu, su gwada mai ɗaurin kai da rashin kunya, rashin ladabi, wa amaluhu aqbahil mu'amala, su yi mu'amala da annabin mummunan mu'amala. Fariƙan, kai wani ma ɓangare na Bani Isra'ila bayan sun ƙaryatar, kazzabu, wa fariƙan ya katuluna, wasu kisa suka yi, su kashe annabawan Allah. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Bayan Bani Isra'ila irin waɗannan ta'addanci da suke yi na kashin annabawan Allah, kuma wasa da addinin Allah da suke yi, kuma suna ganin kamar komi ba zai faru ba, suna ganin in sun yi barna ba su da ganin ana yi musu azaba in an lahira. Ko mu a musulunci kaga mutum na cikin hadari, bai ga yana cikin hadari ba, yana saban Allah, ya saba ma Allah, shi kama kwaskwarima da garan bawul ga saban Allah, to akwai bala'i bisa kai ne. Idan wanda ya saba ma Allah ya da saban Allah na, to ya yi sauƙi, kuma ana tsammanin ya yi ya tuba. Amma mai saban Allah ya gyara abu ne, shi mai kwaskwarima da hujjoji ko na ƙarya ne, ba a tsammanin tuba. Sannan yana ƙoƙarin hita musuluncin, domin shari'ar Allah, Allah adda ikon halittawa da haramtawa. Ka iya haramta abu ka ci a'a, to kaga da haka jayayya da Allah. Allah ce wa hasibu Allah ya kunu fitina, sun da cewa wannan abin da suke yi na saɓan Allah ba zai musu wata fitina ba na ja musu azaba. Don haka suke abin da suke yi gaba gadi. Wa ammu, suka makauce, wa sammu, suka kurce. Sun mataballahu alaihim, sannan Allah ya mai da su akan hanya, suka dawo suka gyara ayyukansu, kuma Allah bai fushi da bawa ne. Allah ya sa ya karɓi tubarsu, amma da rashin tsiya ya ci musu, kuma dama kayan jahannama na. Sun ma'amu wasamu, sun sake makauta, sun sake kurumta, kai kafirun minhum, mafi yawan sun bar Allah. Allah ya ce wallahu basirin bima ya'malun. Duk yadda bawa kai ya je shi, Allah yana kallo, yana lura. Ba abin da ya kuce ma Allah, zai biya kowa da aikin da ya yi, in mai kyau, in mummuna, in mai yawa, in ɗan kaɗan. Allah ka ba mu iko aikin ƙwarai. Wa hasabu Allah ya kunu fitina, suna zaton wannan sabon Allah ba zai zama musu wani baza'i ba ko azaba. Zannu anna ma'asiyatahum, suna zaton wannan sabon Allah da suke yi wa takazibuhum, da ƙaratawa suka manzannin Allah, la yajri alaihim azaba, bai kawo musu azaba wala uquba ko uquba. Wastamarru ala batilihim, don haka sai suka nace akan ɓannansu, suna ganin to mi ga ai da mu kaza dai ka ga ko ka samu wani wai ya saba Allah ya ce maka to mu kaza ha gani ga masu kaza, ai ba kaza ba, wannan naka lahin shi ne zai kona ka, ba lahin wani zai kona ka ba. Wanda ke shirka rabi da kaya ne da ci, ba a ƙona ka da shirka tai da wannan zunubin da ka yi kan raina shi, Allah ya so ya gaba ka da shi. Ya Allah babu wanda an namiji inda Allah, duk wanda ka ji cewa namiji na bai haɗu da Allah ba, duk wata inda Allah wallahi ya zan dakara maza, kowa sai ya raki. To tun duniya iwa Allah rakin da kai raki, Allah na yi laihi, Allah ka yahe mini, ina tsoron uku baka kama haɗe ta Allah. Allah gafurur rahimu na iya ta ya gafarta mu Bani Isra'ila da adda ta'addanci irin wannan, to da balle kai da kai su ba. Amma Allah yana son ai mai raki, Allah ka yahe muna. Wastamarru, suka nace suka ci gaba ala batilihim akan banansu, wa ammu wa sammu, suka sake makaucewa, suka kurumce anil haqqi aka gaskiya. Summa nashhadu wa taba alaihim, sannan Allah ya tsare su, Suka Allah ya karɓi wasu alai aka su hina tabu ilaihi, sannan suka tuba zuwa ga Allah, wa anabu, su komo. Amma sun sannan kuma lam yastamarru, ba su ci gaba ba ala zalika, akan wannan shari'a, hatta in qalaba akatharahum, sai ga mafi sun koma ila halil qabila qabiha, zuwa ga mummunan halaye, haisu ammu wa sammu, ta yadda suka makauci su kurumci, kathiran min mayasu bi hadha wasu da wannan siffa tasu. Wa qalilan istamarru ala tawbatihim, amma akwai yan kaɗan da suka nace ga tubar suka wa Allah, ba su dawo ba, wa imanihim, da imaninsu. Allah ce wallahu basirin bima ya'malun. Bayu ku yi zutse za ku yi, Allah mai lura na ga abin da kowa ka aikatawa. Fa yajazi kullun amilin bi amalihi, Allah zai biyan kowane ma'aikaci da nashi aiki. Ba a biyan ka da aikin wani, naka ne za a biyan ka da shiya. Ba haushi da sallan magana ya ce kwaji lahira da kan kara ne ya zo. Wa duka ga an kona, wallahi zunubi ne na shi akan kara ne, ba zunubin wannan kona shi ba, nashi na shi ya kwashi abi ne da kansa. In ka sani, in baka sani ba, ko da kana zato ne na ƙwarai, sai ka gani a jahannama ƙuriya, to kai mummunan abu bayyana gare ka ba, ka aza na ƙwaran na, ashe ba na ƙwaran na ba. In khairan fa khairan, in kai alheri kaga alheri, in sharran fa sharran, in kai sharri kaga abinka. Allah ka kare mu, Allah ka ba mu iko ayyukan ƙwarai. Allah ya ce:
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana kafirtar Bani Isra'ila, musamman Nasara da Nasara a cikin wannan aya. Kaɗa ma Isa ɗan Maryamin kalmar haƙƙin Allah, suka ce Allah ne. Me ya ɗauki Bani Isra'ila jingina ma Annabi Isa Allah, tun da baya da uba? To wa uba ne? To tun da bai da ba, aikuwa da uba, sai suka sama wannan shubha ta kaɗa su. Allah ya raba mana shubha. Idan Isa rashin uba na sa a ce mai Allah, Allah ya tsarkaka da zama ɗaya da ɗa, to shi kuma Annabi Adamu da bai da uwa da uba, shi ko sai a ce mai Allah ya shirya da mu. Allah kuma ya tabbatar da kafircin wa'annan al'umma. Akwai waɗansu ɓararrun baragurbin musulmi daga cewa ba a ce ma Bani Isra'ila kafirai. To Allah ya faɗa ƙarara, ba kinaya ba, ba ishara ba, ba mafhumi ya bayar ba, ƙyararren Allah ya ambata ce kahirai ne. Kuma a cikin wannan aya Allah ya gargaɗin mutane, dukkan mai wani nau'in shirka ya tuba ma Allah ya aje. Wallahi in yi ta inda Allah ba shi ba gafara Allah. Allah ya ƙawata mana. Allah ce laqad kafara allazina qalu, haƙiƙan sun kafirta waɗannan qalu da suka ce inna Allaha huwal masih ibn Maryam, suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam. Nasara da ka cewa Isa Allah ne, kafirai ne daga wa? Daga Allah. Menene da'awar Isa a lokacin da Allah ya koshi? Allah ce wa qala al-masihu, Isa abin da ya ce musu, ya bani Isra'ila, ya ku gayyan bani Isra'ila, ibudullaha, ku bautata mu Allah shi kadai, rabbi wa rabbakum, maƙagina wanda ya samar da ni, wanda ya samar da kuwa. Ashe ya yi tarayya da suwa, duka Allah ne ya samar da suwa, kuma su yi tarayya bayuna na Allah. Ashe bai kirkai ne mi ba Allah ba. Kada gigita ya ɗauke ka ka yi shirka ga Allah, ka kana da wata gata inda Allah. Annabi Isa ce innahu, yanda lamar yake, man yushriku billah, dukkan wanda yawa Allah shirka, ya je ma Allah da bautar wani Allah, suka haɗu da Allah, ba zalunci irin shirka.
Allah ya halice ka dukkan gabar rayuwa da ji da gani da rayuwarka, ba abinda Allah ba shi da kai maka ba. Wai ka ɗauki shi ko Allah ka gama da wani wanda bai yi ma komi ba, wanda zalunci kai wannan. To duk wanda ya je ma Allah da shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya harame aljanna. Ba shi ba shiga aljanna, ko kusa gare ta ba shi ta da shirka. Me ya za shi? Ai to ya in dai bai shiga aljanna ba an huta. Sai an ga cewa mawa nar, makoma ta wuta. Ba in ya shiga, in bai shiga aljanna ba to yayi fili, a'a, kuma za a kona sa ne. Wa ma lil zalimin min ansar, azzalimai waɗanda ka bautar wani Allah ba su da wani mai gudunmuwa da agaji inda Allah ya kare su ga azabar Allah. Allah shi kare mu. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari an kufril bani Isra'ila, ka kafircin bani Isra'ila, bi kauli inda yake cewa ga su suka cewa inna Allah huwal masih ibn Maryam, suka ce Allah shine Isa dan Maryam, bi shubhatin, dan wata shubha, annahu kharaja min ummin bila abin, suka ce Isa ai yana zo a duniya ba uba amma akwai uwa. Wa khalafa ma'hudun min khalqatil ilahiyya, wannan ya saba mu ka'ida ta aka saba halitta Ubangiji. Ko zo duniya da Allah da uba ya zo, to shi ba uba. Wahala annahu alaihi salatu wassalam, alhali shi annabi Isa kada kazzabahum, ya kada su fi hadhihi da'awa, ga wannan magana tasu. Fa qala lahum, abinda Isa ce musu, ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'ila, ibudullaha, bauta mu Allah, rabbi wa rabbakum, ubangiji na ubangijin ku. Fa asbata li nafsihi al-ubudiyya tamma, ya tabbata ma kai ne shi bawa na Allah cikakke. Wala rabbihi rububiyya, kuma ya tabbata ma Allah reno ne da Allah yi, shamilin li kulli makhluqun. Wannan kuma renon ba gare ɗaya ya tsaya bar samun da shi, ya dukkan wani halitta Allah ya kawo shi duniya. Innahu man yushriku billah, ya bayi kusa dukkan wanda yawa Allah shirka, ahadan, kowa mahalukina min al mahalukina, da kowane na cikin halittar Allah ya hada shi da Allah, la Isa wa la ghairuhu, ba annabi Isa ba wani Isa ba, kowa ka hada Allah da shi ya faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta ma aljanna. Diba annabi Isa, Allah na faɗi ƙarara da ka riƙa Isa Allah ya haramta ma aljanna. Kai da kan riƙa wani ko kwata kwata Isa bai kai ba, wai kuma kana ganin cewa ku adda kaya, wai aljanna ta kwata ka sa akwai rudani riƙa cewa in rukun Isa bai kai aljanna ba, ba wanda za a riko duniya kai aljanna. In bauta Isa ba ta kai aljanna ba, ba wanda za a riko ya kai aljanna. Sannan abin shubha, wa'anda ke ƙin faɗa ma bani Isra'ila, Kiristoci ka harena, ai lamarin duk dai sai an ce lahira, ƙarya ne. Tun duniya ka harena ‘yan wuta. In ma ka tsaya shakkun su, kai ka aka to Kirista da kaga duk kirki ne, duk mutunci ne, duk halaye na gari, dan wuta na kahiri, ba ruwan Allah da malamin musulci. Magana cewa ai abubuwan da sai an ta can, ina ma an ta can? Don duniya ta bayyana, kai kila aka cewa sai an ta can. In ko kana cewa sai an ta can, kai ma ka tabbata kai ma dan wuta haki dan kana jaya da Qur'ani. Da haka interface da sauran yan enta da yan lobby ɗin yan Turawa, da wanda ka zuwa ƙasar Turai ya yi ɗan digiri ne na tsiya, ya zo a burge mai kai ne yana cewa wai ai Turawan sun yi su gaskiya, sun yi su amana. Wani amana ƙarya ne. Shaidan abba su da shi yasa suka yi su ga su kamar na ƙwarai, su ba su da shaidan. To kai kafirci, shaidan ya dawo ya sa kai haramun, ai bata lokaci dai, don duk halin da kai banza ce. Inda yake ku musulmi, ku shaidan zai faɗa da kowa, ya sa ku ƙarya, ya sa ku haramun, don ku rage wani mizani na shiga aljanna ko ana shigarta. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ce wa ma'awahun naru, makoma ta wuta. Wa zalika li'annahu siwal khalqi bi khaliqin, dalili ko don ya daidaita mahalicci da halitta tai. Wa sanafa ma khalaqahu Allah lahu, ya ɗauki gabobin da Allah ya halitta mai ya azama wani Allah. Wa huwa al-ibadatu al-khalisa, wa huwa ibadatu al-khalisa li ghairin min hayy min ghairi man hiya lahu. Ya ɗauki bauta tatata ya kai ga wanda ba haƙƙin shi ba ne, bai cancanta ba. Fasta haƙƙa an yi khulu da finnari, don haka shi kuwa cancanta hidawa ma'auta. Wa malin zalimin min ansar, Azzalimai masu bautar wani Allah ba su da wani mataimaki yanqidhunahum da ka tsamar da su min azabillahi daga azabar Allah. Aw yarfa'una anhum ko ya doke musu ba'd ma unzila biha abin da aka saka na bala'i. Kana ji kana gani ga bala'i ta yi ga kai ka dan uwa da kane da dan uwa ba mai kare ma shi wallahi. Za a barka tsakiyar jahannama. Allah ya kare mu. Allah ya ce
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake fitowa ga fili yake ƙara tabbatar da kafircin bani Isra'ila, musamman Yahu abin da Nasara. Bayan Allah ya ce masu cewa Isa Allah ne kafirai ne, to wannan laɓiya to ai waɗanda Kiristan mu cewa suka yi Allah uku na, ba cewa sun kai Isa Allah na ba, ɗan Allah suka cewa. To Allah ya ce masu ma cewa Allah uku ne kafiran Allah ne, ba wanda ya tsira. Kuma ya yi gargaɗi, wallahi duk mai wannan shubha da yake ɗaukar wani Allah ya ɗauki siffar Allah ya azama wani Allah, da shi da Allah na in sun ka haɗu wallahi ba wanda ya hana haƙona shi inda Allah. Allah ya kare mu. Laqad kafara alladhina qalu, Allah ce sun kafirta waɗannan da ke qalu da ke cewa inna Allah salisu salasa, Allah uku uku ne, Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah. Allah ce ku tsaya ku abin rudani, wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba dukkan abin bauta sai abin bauta ɗaya. Don haka mai kiran wani abin bauta akwai shi, ko gausana ko wane ne, duk ƙarya ne. Babun bauta ɗaya ne, shine Allah. Wanda duk ba Allah ba bai da haƙƙin bauta, bawa ne irin ka, kuma in ka riƙa shi da kai da shi duk jahannama kun kai. Tsirar bawa ya yadda da Allah shi kadai. Yace za ka dawo ka ce ana rigita ka ga wani ƙato ce maka wai akwai gausi suka juya duniya suka kaza. To sai juya duniya ya juyo da muwa ba mu yarda da shi ba. Eh, ai kasan gausi mu dai ba mu ba gausi. To tunda an ce shi karaban arziki, me yasa yana ba mu? Shi karaban ƴaƴa, shi karaban kaza, shi karaban kaza. Wallahi babu shubha da kitatta gabawa a damfare ka ga imani. Kullum abin da nake cewa da ɗan damfara na kuɗi da ɗan damfara na imani, mafi sauƙi wala ɗan damfara kuɗi. Don ana iya ashe ma kuɗin Allah bai so masu ga ana iya ashe ma kuɗi an barka da imani ka ta lahira ka shiga aljanna. Amma wallahi an damfare ka imani ai ma damfara ta ƙarshe, ba kai ba rahama Allah. Kuma duk abin da ya kawo damfara ga biyu, son banza. Kawai ka ƙi aiki, ka ƙi baɗa ilimi, ka ƙi tsaya kai abin da ya dace, sai a ce ma ɗaya ga romo falala, kai kaza aljanna, da kayi kaza aljanna. Wai wani ƙato ɗaya ka kama rabon aljanna ko biskin ba a rabu haka nan. Kai ka san ya kashe shigantaka, ko biskin wallahi ba a rabu haka nan. Yanzu ko biski aka tashi suka ce kada can suka ta kowa sai ya samu biskin. Amma ga mutum na rabon aljanna wani kowa ya bashi. Ƙarya ce wallahi, ya ba kowa bane na wallahi.
In ya baka ba kai dai ba, da kai da uwayenka
Da kai da uwayenka da jikokinka kakanninka da kakanninka duk da har kowa ga sunan.
da sarakunan ka duka.
Allah ka sauka mana. To son banza shi ya kawo damfara. Kai ko mai son damfara duniya, kai ko an damfara ka kuɗi, kai ma son banza kai ka. Wani ɗaya laɓe wai ka 10,000 zai baka miliyan, ya baka miliyan ɗin su zo a hannunka, cikin biliyan cire 100,000 ma ka bashi. Ba shi kenan ba?
Su ƙwarai da gaske.
Da ka bashi 10,000 wai ya baka miliyan, bari ya baka miliyan ɗin su zo a hannu, cire 100,000 kana bashi. Amma kai ɗan kawai ka ruɗe saboda son banza, sai a gaya ma ko waya kama buga ma waya, wai ga aljanu na kai waɗanda za a ba kuɗi. Ai ta saka ayyuka har a saya imanin ka, a saye ka, a kama juya kai da ana jiya waina.
Ai ta ka ci bashi, ka wayi gari an damfare ka, ka da ka ci an ci amanar ka, kwaɗan kai kai ka. Idan haka ana walawala kusa yan walawala yara sanda ana walawala da aka da dare, duk wanda ga ai mai walawala mai kashi Kwaɗai ya ga ana zarga zanne, sai ga wani ya ci, sai ya kamar gaskiya ce, sai ta an ga canye shi.
Kwaɗai.
Shi kenan. Allah ya sa mu gane. Allah ce wa illam yantahu amma yaquluna, idan ba su haɗu ga irin waɗannan maganganun da suke ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum, sai ya shahe su duk wanda ya kafirce mu Allah daga cikin su azabun alim, sai azaban ta shahe su. Allah ya kare mu. Laqad kafara alladhina qalu, sun kafirta wa'annan ka cewa inna Allah huwa salisu thalatha, wa hadha min aqwali al-nasara, wannan yana daga cikin maganganun nasara al-mansuratu indahum, wanda aka ce ma mansura, za mu sun rai cewa anna Allah thalithu thalatha, Allah uku ne, Allahu wa Isa wa Maryam. Ta'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka an ƙaulihim ga irin wannan magana uluwan kabira, ɗaukaka mai nisa, ba Allah ba wani, Allah shi kadai ne. Wa hadha akbar dalili, wanda mafi girman dalili na ala anna qillatul uqulin nasara, akan ƙarancin hankalin nasara, yadda za ka gaba bawa da Allah ka ce guda ne, wannan ba karamar wuta ta ba. Kaifa qallabu hadhihi almaqalati shan'a, ta yanzu ka irin wannan magana mummuna, wal aqidatul qabiha, ta suka ɗauki wannan aqida mai muni. Kaifa ittashabaha alaihim alkhaliqun bil makhluqin, ta yaya adda shubha ka gama mahalicci da wanda kai halitta, ka ce ɗaya ne guda. Wa kaifa hawa khafiya alaihim, ta yaya ɓoye gare su rabbul alamina, ubangijin talikai da wani ne. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah yana mai radda kan su ya ce ala hadhi shubha shi wa ma min ilahun, ba wani abin bauta illa ilahun wahid, sai abin bauta ɗaya, muttasifin bi kulliha sifatul kamal, wanda ya tafi ga dukkan siffa ta kammala, munazzifin an kullin naqasin, wanda ya tsalkaku da kowane naqasi, munfaridin bil khalqi wa tadbir, wanda ya kadaitu ga shi ɗaya ka halitta da juya da al'amarin duniya. Ma bi khalqin min ni'matin illa minhu, babu wani mahalicci da adda wata ni'ima sai daga Allah ya same ta. Kowa ka gani da wani abu Allah ne ya bashi, kuma shi ya samar da shi ya. Wa kaifa yaj'alu ma'ahu ilahun ghayrahu, ta yaya za ka gama wani da wani tare da Allah? Allah shi da kawai ayyuka. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka amma ya ƙulun zalimuna, ga abin da azalimai ke faɗa na gama Allah da waninsa, uluwan kabira, roka mai girma. Sun mata wa'adahum, sannan Allah ya musu kyace ga irin wannan zantuka nasu bai kauli inda ya ce wa in lam yantahu, idan ya ba su haɗu ba, amma ya ƙuluna ga abin da suke faɗa, la yamassanna allazina kafaru, sai ya shahi waɗannan kafiran, minhum, daga cikin su, azabun alim, azaba mai rindi. Allah ya kare mu. Akwai lokaci.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake buɗe musu ƙofar dama su tuban mu Allah ga waɗannan maganganu da ayyuka nasu. In sun yi wannan, Allah da ɗaya mai gafara na ga bayu. Allah ba wanda ba ya so, ba wanda ba ya jin kai, sai ba wanda ya ƙi jin kan Allah da rahama Allah da gafara Allah. Allah ka ba mu gafararka. Allah ce afala ya tubuna, yanzu Yahuda Nasara kun ji irin maganganun ku mara kyawu da ɗai aƙida ku mummuna, da dukkan wani wanda adda irin wannan aƙida na cewa ga wani Allah ne, shin bai aje wannan bala'i da hauka ya dawo ma hankali? Idan Allah ya tuba zuwa ga Allah wa yastaghfiruna, sun Allah gafara. In sun yi wannan, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jin kai. Allah gafarta mana. Summa da'ahum, sannan Allah yana kiransu ila taubatin, zuwa ga tuba, amma sadara minhum, ga abin da ya faru gare su. Wa bayyana, kuma ya bayyana wasu, annahu yaqbilu tawbata an ibadihi, Allah mai karɓa tuba bayuna. Fa qala, Allah ce afala yatubuna, e me yake hana ku tuba ila Allah, ku dawo ma Allah, fa yarji'una, su dawo ila ma yuhibbu wa yardahu, ga abin da Allah yake so ya da shiya, min iqrarin lillahi bil wahdaniyya, Na kaɗaita mu Allah bi tauhidi, shi kaɗai ne guda. Wa bi annal Isa Abdullahi, su ce Isa bawan Allah na, wa rasuluhu, manzon Allah na. Amma kanu ya kuluna, su bar waɗancan zantuka da suke yi. Wa yastaghfiruna, su roƙi Allah gafara, amma sadara minhum, ga abin da ya faru gare su. In sun yi wannan, wallahu ghafur rahim, Allah mai gafara na mai jin ƙai. Ya gafiru zunubat ta'ibin, yana gafarta zunuban masu tuban mai. Walau balagat anana sama, ko sun cika daga sama har ƙasa su ne. Duk yawan zunubi ga Allah, in dai ka tuba mu Allah ka bar barna, Allah ya hima ya kai. Ba zunubin da ya girma ga Allah a ci kai ai wallahi wani yanzu ya kai matsayin komai Allah bi a'a babu Allah bana. Kai adda wani matsa zuciya ka ce billahi lazi ban yahi wa sai lahira ka yahe mai ce wallahi ban yahewa. To Allah shi bai yahe ka ba, Allah komai kai mai yana yahe maka. To sai yanda kamar uwa ce, yanzu uwa dan ya ce wa ya ɗanta duk lahi da ɗaya ta wa uwa ce ka Allah ka shaida da kai na yahimawa ne. To Allah ya hi tausan bawa ne, ya tausan uwa ga ɗa. Ba ka iya siffanta son da Allah kewa bawansa da tausayin Allah ga bawa ne. Don haka babu shamaki tsakanin Allah da bawa, matuƙar bawa ya tuba mu Allah da gaskiya kuma ya koma mu Allah da gaske. Allah ka yahe mana. Ai ya gafiru zunuba ta'ibina, Allah yana gafarta zunuban masu tuba mai. Wala balagat azana sama'i, ko sun kai sasanin sama daga sama hakan sun cika shi. Wa yarham
المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون.
Ubangiji baraka ta'ala yake matsaya bayyana mana matsayar Annabi Isa alaihi salam da uwarsa Maryam. Allah ya tabbata mana su bayan Allah ne, ba wanda Allah cikinsu wanda ci abota ba. Allah ce mal Masih ibn Maryama, Isa dan Maryam ba ya da wani matsayi a duniya na ilahu, haka uwarsa ba ta da wani matsayi na duniya na ilaha. Kowane su yana da matsayi a Allah, a wajen Allah mai girma. Me yayi matsayi? Illa rasulun, shi manzo ne irin manzannin Allah. Kuma kada khalat min qablihi rusulu, ba abin mamaki ba ne Allah ya aiko Isa manzan Allah don an bashi mu'uzoji ya hirgita hankalin mutane a ce yaya za a cewa mai wanga abu Allah ba ne. Sai Allah ce an aiko ai manzanni da yawa gabani ne, kuma suna da mu'uzoji, kuma ba Allah cikinsu. Annabi Nuhu ya yi da'awa gabanin Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Shu'aibu, Annabi ga sunan Musa, duka sun yi da'awa da mu'uzojin da Allah ya ba su. Ba Allah cikinsu dukkaninsu bayan Allah na manzannin Allah. Don haka Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, bai da hususiyya na wani yanki na zama ilahu abin bauta. Wa ummuhu, ita ko uwa tai ta ahida ba uba, baiwa ce daga Allah, siddiqa mai gaskiya ta makura ga imani, tana da wulayantaka har siddiqa a wajen Allah. Kana ya akula ni da'ama. Dalilin da za ku gane cewa wayannan bayan Allah dukkansu bayan Allah ne, mutane ne irin ku, dukkansu kowane cin abinci ya kai. Allah ko bai cin abinci. Wata aure wata yawan waina ko wata liyafa ta kaji ko ta mi ya kai ma Allah ya ci. Ko magiro da kaga ana wa ai dambala ne, in Allah na ba a kai mai abinci. Allah ya sa mu gane. In zuru Allah na ba da misalai ce ka kalla, wai ana jaye hankalin mutane kasu haɗa ma jahannama, su aje kafirci su zama masu tauhidi. Kaifa yubayyinu lahum, ta yadda muke bayyana musu ayatin ayoyin Allah daki daki, A fayyace sa ɗaya bayan ɗaya don ka gane Allah ɗaya ne abin bauta. Amma in zur sa lokaci ka tsaya kai nazari, an na yi fakuna ta yadda ake ɗauka hankalinsu, ake juya ƙwaƙwalwarsu. Haka kawai wani ke tsayawa ya nemi ka wani labarai da tatsuniya da waye, shina son ya gwada ma ga wani da haƙƙin abauta ma, shi ma Allah ne. Idan Allah na inkarin bauta gawa Isa, idan Allah na inkarin Isa Allah ne, kai yanzu ɗan gausiya da kace komi Allah na da, ai kai kana kwashe kwashe inda bai kai ko Isa ba. Allah ka shirya da mu. Kuma waɗanda mutane hajjin da suka yi musulmi ne, kuma suna iya ce ma Kirista kahiri ne. Idan mai bautar Isa ya zan kahiri, shi mai bautar gausu fa? Hasili masu yan abinan yan tauhidul wahadatul wujud, tauhidul wahadatul wujud, masu wannan aqida na yan ɗariƙar Tijjaniya akwai da sauran wasu ɗariƙoƙi, suna da abin da suka ce ma wahadatul wujud, kaɗai ta samuwa, komi an sabon mai Allah ne. Don haka shi da suka yi cewa kai ma Allah, kai ma Allah, saboda a cikin aƙida su komi akwai duniya to Allah na. Duk ɗan adam in ya bauta masamman abu, Allah ne. To ka taɓa ganin mai bauta babu? Ai ko mai giro ice na haka bauta ma ko shi samamme ne. To su ana ma Allah ya yaƙa, tun da dai komi ka bauta ma Allah ne, ashe manzon Allah ba yaƙi na ya ba kenan. Tun da bautar komi bautar Allah ne, ashe waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙi da Fir'auna da wa duka musulmi ne, don ko su sun bauta ma wani Allah, wani samu mai suka bauta ma. Allah ka shirya da muwa. Ba abin bauta ya ku bayi sai Ubangiji Allah ta'ala. Kuma Allah ya gaya mai matsayin kowa a matsayin Maryam da matsayin Annabi Isa alaihi salam. A nan za mu ajewa abin da ka sawaba Allah ta'ala kawo mana da akai kura kure, Allah shi gafarta muna bukatun mu kada da manyan, Allah shi biya muna haɗuwan mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san buƙatar mu a wannan ƙasa gaba ɗaya, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka san buƙatar kowanne ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mu, Allah ka yaye ma kowa damuwa ta, ka biya kowa buƙata ta yi. Allah, wannan ƙasa muna buƙatar gudunmuwa da wajenka da taimako daga gare ka ya Allah. Allah ka taimake mu, kai mana gudunmuwa, ka yaye mana kuncin da muke cikin sa na ƙasar ga, ka ba mu kwanciyar hankali, zama lafiya ga garuruwan mu da hanyoyin mu. Allah, masu biyan mu ƙasar ga da sharruka kowane iri daban-daban, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka karya mana suwa. Kada ka Allah ka hana mu kulla mu kowa sharri mai kulla mana, Allah ka kai mai kayansa. Allah ka tsare mu ga sharrin kowane dan adam, ka shirya mu kowane aljani, ka biya mana dukkanin bukatun mu. Allah, iyayen mu suka gabata, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna a makomarsu. Ko da an raye, Allah ka tsarta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon gidanka da neman daka. Ƴaƴan da ka ba mu, Allah ka shirya mana su a tafarkin sunna annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka rusa bid'a da shirka da dukkan nau'ukan su. Allah ka tabbatar da tauhidi ga zukatan bayanka. Allah ka yi mana kowace irin damuwa. Allah, bayan akwai bayan da ba su da lafiya suna asibiti. Malam Bello yana asibiti, na gida yana neman addu'a. Akwai Umar Shagari, an ci a wasu ko shi, Allah ya ba shi lafiya. Da kuma sauran ba Allah, akwai su Malam Salisu da Wala Abdullahi Bala, su kan tsohon jiya na, Allah ka ya sauka musu, shi ba su abin da haƙuri da wannan dogon da Allah ya jarabe su da ita, da baban su Waziri Malam Usman da sauran bayan Allah daban-daban da gidan asibiti ai ba su lahiya. Allah ka sauka musu, ka ba su lahiya, ka sa su musu kafara, ka ba su hankuri da wannan jinya doguwa suke yi. Allah ka sauka musu, mu kuma da rayuwa da lahiya Allah ka sa ta amfane mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.